Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar ASUU ta yarda za ta janye yajin aiki. Sannan za mu labarta muku cewa kotu ta ba da belin Sanata Ndume. 'Yan bindiga sun kashe wani basarake a jihar Ondo. A labarin ƙetare kuwa za mu labarta muku cewa shugaban Nijar ya ce musulmi ne suka fi jin raɗaɗin ta'addanci a duniya. A labarin wasanni kuwa za mu labarta muku cewa dubban mutane sun yi arangama da 'yan sanda a wurin jana'izar Diego Maradona. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu za su biyo baya, mai karantawa Suleiman Hassan. A ranar Juma'a ne ƙungiyar malaman jami'a ta Najeriya wato ASUU a taƙaice ta amince cewa za ta janye yajin aiki da take tsaka da yi. Ƙungiyar ASUU dai ta kwashe watanni 8 kenan tana wannan yajin aiki. Ƙungiyar malaman jami'o'in ta cimma wannan matsaya ne ta janye yajin aikin bayan kammala wani zaman musamman da ta yi da wakilan gwamnatin tarayya wadda ministan ƙwadago Dr. Chris Ngige ya jagoranta. Gwamnatin shugaba Buhari dai ta ce za ta ba da naira biliyan 70 ga malaman jami'an ne, wadda hakan ya sanya malaman suka yi niyyar janye yajin aikin. Wata kotu da ke birnin tarayya Abuja ta ba da belin Sanata Ali Ndume da ke tsare a gidan yarin Kuje bayan ya kwashe kwanaki 5 sakamakon kasa gabatar da Abdulrashid Maina, tsohon shugaban kwamitin fansho da ake zargi da almundahana. Mai shari'a Okon Abang ya ce kotun ta yi amfani da ƙarfin ikonta ne saboda dattakun da Sanata Ndume ya nuna a lokacin da ake gudanar da shari'ar Mainan, wadda ya tsaya masa a matsayin mai karɓar beli. Alƙali Abang ne ya buƙaci tura sanatan zuwa gidan yari da kuma asarar gidansa da ya kai naira miliyan 500 sakamakon gazawa da ya yi wajen gabatar da wadda ya karɓi belinsa a shari'ar da ake yi. Sanata Ndume dai ya ce ya ɗauki matsayin tsayawa Mainan ne saboda buƙatar kotu na ganin an gabatar da mai riƙe da muƙamin sanata, kuma ganin cewa ya fito daga mazaɓarsa ne ya sanya ya gabatar da kansa. Tuni dai kotu ta soke belin da ta bai wa ɗan Abdulrashid Maina wato Faisal saboda ƙin gabatar da kansa a gaban kotu a lokacin da ta buƙace shi. Alƙali Abang ya kuma buƙaci jami'an tsaro da su kama shi a duk inda suka gan shi. Gwamnatin tarayya ta ce ƙananan hukumomi 38 ne kacal suka yi nasarar magance matsalar yin bayan gida a bainar jama'a daga cikin ƙananan hukumomi 774 da ake da su a faɗin ƙasar nan. Ministan kula da albarkatun ruwa Suleiman Adamu shine ya bayyana hakan lokacin da yake ƙaddamar da shirin rungumar amfani da bayan ɗaki wajen biyan buƙata a faɗin ƙasar. Adamu ya ce yaƙin da suka ƙaddamar na ganin ana amfani da bayan gida ya samu nasara, inda ƙananan hukumomi da suka rungumi shirin wajen hana biyan buƙata a bainar jama'a suka tashi daga 16 zuwa 38 a shekarar 2019. Ministan ya ce yanzu haka wasu ƙarin ƙananan hukumomi shida suna kan hanyar samun irin wannan nasara, duk da matsalolin da ƙasar ta fuskanta a bana a sakamakon annobar corona. Domin yaba wa ƙananan hukumomin da suka samu wannan nasara, ministan ya ce za a fifita su wajen gabatar da ayyukan samar da ruwan sha na gwamnatin tarayya a cikinsu. Adamu ya bayyana damuwa kan yadda wasu jihohi suke kau da kai daga ɗaukar matakin daƙile wannan mummunar ɗabi'a wadda ke matuƙar illa wajen kula da lafiyar jama'a. 'Yan bindiga sun kashe wani basarake a jihar Ondo a yayin da yake kan hanyar dawowa zuwa fadarsa daga wani taro da yammacin ranar Alhamis.
An harbi motar Oba Adegoke Adewusi ne dai yayin da yake tafiya kan babbar hanya, kuma rahotanni sun ce ya samu raunuka sosai. Ya rasu ne a babban asibiti da ke Owo, kamar yadda kafofin watsa labarai suka rawaito. Ɗaya daga cikin 'yan uwan basaraken ya ce an kai harin ne da niyyar kashe basaraken saboda babu abin da aka ɗauka a motarsa. Kana tuni mutane suka yi ta yaɗa hotunan basaraken a shafukan sada zumunta. Gwamnan jihar Delta Dr. Ifeanyi Okowa a ranar Juma'a ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi karatun ta-nutsu a kan rayuwarsu da al'amuransu su koma ga Allah sakamakon rikicewar al'amura a ƙasar nan. Gwamnan ya yi wannan kira ne a wurin taron tunawa da mutuwar mataimakin gwamnan farar hula na farko a jihar, Mr. Simeon Ebonka, wadda aka yi a makarantar Owa Model Secondary Boji-Boji a Owa da ke ƙaramar hukumar Ika. Ya ce ya zama tilas mutane su ririta rayuwarsu saboda rincaɓewar lamura a ƙasar nan, inda yake cewa lokaci ya yi da za mu koma ga Allah, mu roƙe shi don kuɓuta daga wannan ƙangin. A cewarsa babu ragowar lokaci da ya rage mana, wannan shi ne lokacin tunkarar Allah mu gyara dangantakarmu. Wannan shi ne lokacin biyayya ga umarnin Ubangiji, mu yi aiki mai kyau. Allah ya yi umarni mu so maƙotanmu da makusantanmu kamar yadda za mu so kanmu. Okowa ya bayyana cewa kowa yana buƙatar komawa ga Allah domin sake ginawa da daidaita alaƙa. Ya ƙara da cewa yana da matuƙar muhimmanci mu aikata abin da Allah ya ce, mu ci gaba da bin tafarkinsa domin moriyarmu da al'umma baki ɗaya. Gwamna Okowa ya ƙara da cewa duk wanda ya yi hakan zai masa amfani idan ya bar duniya, Ubangiji zai karɓe shi kuma mutane za su yi maganar kirki a kan shi. Gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya yi kira ga 'yan siyasa da ke jam'iyyar adawa da su shigo jam'iyyar APC ko kuma su ci gaba da fama da yunwa. Ya bayyana hakan ne a babban birnin tarayya Abuja, yayin da yake martani kan komawar gwamnan Ebonyi Dave Umahi da ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Da yake zantawa da manema labarai bayan ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Mr. Uzodinma ya ce Mr. Umahi ya fahimci cewa shigowa jam'iyyar APC zai fitar da jiharsa daga cikin ƙangin yunwa. Ya ƙara da cewa babu wata jayayya kan cewar idan baka tare da jam'iyya mai mulki, ka zaɓi ka ci gaba da zama da jam'iyyar adawa, to tabbas za ka ci gaba da azumi ne har sai Allah ya amsa addu'arka. Amma mu kan muna cikin jam'iyya mai mulki, akwai kuma bambanci kan yadda za mu iya warware wasu matsalolinmu idan aka kwatanta da waɗanda ba sa kusa da jam'iyya mai mulki. Har wa yau Mr. Uzodinma ya ci gaba da cewa APC ita ce jam'iyyar ƙasa, kuma yana fatan wasu za su shigo cikinta domin a tafi tare. Ya ce ba za ka kwatanta alherin da al'ummarka za su samu ba idan kana tare da jam'iyyar da ke mulki a maimakon ta hamayya. Kana ya ce abin da yake fata kullum shine ganin haɗin kan Najeriya ba tare da la'akari da ɓangaranci ba. Ya ce jam'iyyar APC ita ce wacce ta fi dukkan saura wurin tsare-tsare masu kyau, kuma ita ke da mulki a hannunta. A wani labarin daban kuma, ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabas wato NEFG a taƙaice, ta koka kan abin da ta kira rashin adalci da gwamnatin tarayya ke mata a ɓangaren gine-ginen tituna a yankunanta. Ƙungiyar, wadda ta haɗa da gwamnonin jihohin Adamawa, Bauchi, Borno, Gombe, Taraba da Yobe, ta bayyana hakan ne a ranar Juma'a cikin saƙon bayan taro mai ɗauke da sa hannun shugabanta Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno, a ƙarshen taronta na uku da aka yi a Yola, babban birnin jihar Adamawa. Sai a labarin ƙetare, inda shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Muhammad Isufu ya bayyana cewar kashi 82 na al'ummar duniya da hare-haren ta'addanci ke ritsawa da su musulmai ne, yayin da ƙasashen musulman ke kashe maƙudan kuɗi daga kasafin kuɗinsu wajen yaƙin ta'addanci. Yayin da yake buɗe taron ƙungiyar ƙasashen musulmi ta duniya wato OIC a taƙaice karo na 47 a birnin Yamai, Shugaba Isufu ya ce lokaci ya yi da ƙasashen Musulmai za su haɗa kansu, musamman waɗanda ke yankin Sahel, wajen shawo kan matsalar ayyukan ta'addanci da take addabar su. Shugaban ya ce ya dace a dinga samun musayar bayanan sirri a ɓangaren soji, kuma a yi aiki tare wajen shawo kan wannan matsala da ta addabe su. Shugaba Isufu ya ƙara da cewa lokaci ya yi da shugabannin za su fahimci cewar yaƙi da talauci na daga cikin matakan yaƙi da ta'addanci da kuma tsatstsauran ra'ayi, yayin da ya soki yadda 'yan ta'adda ke fakewa da addini suna aikata laifukan da suke ɓata wa Musulunci suna. Shugaban ya buƙaci ƙungiyar OIC da ta mayar da hankalinta wajen aiwatar da manufofinta na shekara ta 2025, wadda ke buƙatar aiki tuƙuru wajen samun nasara. Rahotanni dai sun bayyana cewa ministoci daga ƙasashe 57 ne suke halartar taron, wadda zai mayar da hankali kan matsalolin da suka addabi duniyar Musulmi. To a labarin wasanni kuwa, an gudanar da jana'izar shahararren ɗan ƙwallon ƙafan duniya na ƙasar Argentina Diego Armando Maradona. An rufe Maradona ne dai a kusa da mahaifinsa a makabartar Bella Vista da ke wajen Buenos Aires. To sai dai an samu turmutsi bayan da dubban mutane suka yi ta jerin gwano don ganin gawar a fadar shugaban ƙasa. Daga ƙarshe dai sai da 'yan sanda suka harba hayaƙi mai hawaye, suka kuma canza wa akwatin gawar Maradona wuri, bayan da jama'a suka ɓalla ƙofar ɗakin da take ajiye domin yi masa gani na ƙarshe. Diego Maradona dai ya mutu ne a ranar Laraba, yana da shekaru 60, bayan da ya samu bugun zuciya. A saƙon da ta wallafa a shafin Twitter, hukumar ƙwallon ƙafar Argentina ta bayyana matuƙar baƙin cikinta bisa mutuwar gwarzon nata, tana mai ƙarawa da cewa zai ci gaba da kasancewa a zukatan jama'a. Ɗan ƙwallon Argentina da Barcelona Lionel Messi ya bayyana alhininsa a bisa rasuwar Maradona, yana mai cewa shi mahadi ne mai dogon zamani. Messi ya ce wannan ranar matuƙar baƙin ciki ce ga dukkan 'yan ƙasar Argentina da masoya ƙwallon ƙafa. To kuma da wannan labari na jana'izar ɗan ƙwallo Maradona ne muka kawo ƙarshen labaran namu a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka tabbatar labaran nan sun zo kan kwalaban akwatin talabijin ɗinku, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.